أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ya nuna mana yammacin yau a cikin lafiya da kwanciyar hankali. Yau muna 9 ga watan Ramadan, shekara 1445 bayan hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. A shi gaban darasinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma muna cikin suratul Nisa'i, a inda jiya muka kwana a kan aya ta 92 a cikin wannan sura. A yau za mu tashi akan aya ta 93 daidai. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya mana muwafaƙar fassara wa'annan ayoyin Alƙur'ani mai girma, kamar yadda muke addu'ar kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya amfana mu da abin da muke karantawa. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما.
Allah maɗaukakin sarki ya ce wa man yaqtul mu'mina, duk wani wanda ya kashe bawan Allah mumini muta'ammidan kuma ya kashe shi da gangan ba bisa kuskure ba, fa jaza'uhu, to lalle sakamakonsa jahannam, wutan jahannama, khalidan fiha, yana madawwami a cikin wannan wutar, wa ghadiba Allahu alaihi, kuma Allah madaukakin sarki yayi fushi da shi, wa la'anahu, sa'annan Allah madaukakin sarki ya la'ance shi, wa a'adda lahu azaban azima, kuma Allah madaukakin sarki ya tanada masa azaba mai girman gaske. Wannan ayar tana daga cikin ayoyi waɗanda suka tsawatar matuƙa a cikin Alƙur'ani game da aikata wani laifi na zunubi. Sabida malamai suka ce babu wani zunubi wanda Allah maɗaukakin sarki ya tanada masa ire-iren waɗannan nau'uka na mummunan sakamako kamar wanda ya aikata kisan kai ya kashe bawan Allah mumini da ganga. Allah maɗaukakin sarki ya ce fa jaza'uhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban azima. Babu wani laifi in banda shirka da aka tanada masa ire-iren waɗannan muggan azabai a wurin Allah ranar tashi alkiyama. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce mana farkon abin da za a fara wa mutane hisabi ranar tashi alkiyama shine game da kisan kai. Bayan an tara mutane na farkon su da na ƙarshen su, an tara aljani, an tara dabbobi da mala'iku gaba ɗaya, sai Allah subhanahu wata'ala ya sa a kira ashe ina waɗanda aka kashe su su taso, sa'annan kuma ina waɗanda suka yi kisan kai su ma su taso. To akan wannan Allah subhanahu wata'ala zai fara hisabi, a fara tambayan waɗanda aka kashe su wani laifi suka aikata aka kashe su, waɗanda kuma suka yi kisan kai me aka musu suka yi wannan kisan kai. Faɗin cewa da shi za a fara hisabi ke nuna mana cewa wato kisan kai, kashe musulmi, kashe mumini ba ƙaramin laifi ba ne a wurin Allah maɗaukakin sarki. Shi yasa a wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa lawitama ahlus samawati wal ard ala qatl rajulin muslimin la akabbahumullahu fin nari. Annabi ya ce idan mutanen sammai mala'iku kenan da halittun da suke cikin sammai da waɗanda suke cikin ƙasai suka taru suka haɗa kai suka kashe mutum guda ɗaya, to waɗannan mutanen gaba ɗaya da mala'ikun sai Allah Maɗaukakin sarki ya kifa su a cikin wutan jahannama ranar tashin kiyama. Mutum ɗaya mumini, idan mala'iku da mutane za su yi haɗin kai su kashe shi, to wannan mutumin Allah sai ya saka masa waɗannan halittun gaba ɗaya, Allah sanya su a cikin wuta ranar tashin kiyama. To yau ko za ka tarar da mutum ɗaya ya kashe mutane bila adadin, ko bai jin komai a jikinsa. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu. A wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yazalu almu'minu muta'anniqan salihan ma lam yusib daman haraman. Mu'mini ba zai gushe ba yana mai riko da addininsa, yana cikin natsuwa, yana cikin wato walwala, matuƙar bai zubar da jini wanda Allah Maɗaukakin sarki ya haramta ba. Fa idza asaba daman haraman baliha, da zaran mutum ya zubar da jini wanda Allah ya haramta a zubar, jinin bawan Allah mumini kenan, ba tare da aikata wani abu ba, Allah ya ce to wannan mutumin ya halaka. To da haka wato akwai tsawatarwa matuƙa akan kulawa da rayukan mutane, musulmai, muminai, a kula da haƙoƙinsu da rayukansu. Ba komai zai sa a zubar da jininsu ba sai idan sun aikata abin da ya cancanta, kaman zina, kaman kisan kai da makamantansu. To shi yasa a wannan ayan Allah madaukakin sarki ce wa may yaqtul mu'minan muta'ammidan fajza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa adda lahu azaban azima. A jiya mun karanta game da idan aka yi kisan kai bisa ga kuskure da hukunce-hukuncen da Allah ya tanada. A yau kuma yi magana idan wato hukumar da Allah ya tanada wa mutumin da yi kisan kai bisa ga kuskure, yadda za a masa hisabi daga nan duniya. A yau kuma Allah ya gaya mana wanda ya kisan kai da gangan shi kuma azabar da za a masa ranar tashi alkiyama. To amma ba a yi maganan wato sakamakon wanda ya kisan kai da gangan akwai wata azaba da za a masa a duniya, ba a yi wannan magana a wannan surar ba. Amma a cikin suratul Baqara Allah madaukakin sarki ce ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumul qisasu fil qatl al hurru bil hurri wal abdu bil abdi wal untha bil untha faman ufiya lahu min akhihi shay'un fattiba'un bil ma'ruf wa ada'un ilayhi bi ihsan. Ko ba haka ba? Haka nan ya ce a cikin suratul Ma'ida kuma wa katabna alayhim fiha anna an-nafsa bin nafsi wal 'ayna bil 'ayni wal anfa bil anfi wal udhuna bil udhuni was sinna bis sinni wal juruha qisas faman tasaddaqa bihi fa huwa kaffaratun lah. Idan mutum yayi kisan kai da gangan a nan duniya, Allah ya ce mun wato kutiba alaikumul qisasu fil qatl, an wajabta muku yin ramako a wurin kisan kai. Wato kisan kai na da gangan, Allah madaukakin sarki ce duk wanda ya kashe rai da gangan hukuncinsa a duniya a kashe shi, shine kawai abin da Allah madaukakin sarki ya tanada. Al-hurru bil hurri, za a kashe ɗa idan ya kashe ɗa. Wal abdu bil abdi, haka nan bawa idan ya kashe bawa shi ma za a kashe shi. Wal unsa bil unsa, mace idan ta kashe mace ita ma za a kashe ta, babu bambanci. Idan namiji ya kashe mace ma za a kashe, idan ta mace ta kashe miji ma za a kashe, idan bawa ya kashe ɗa ko ɗa ya kashe bawa, haka nan za a yi. Al hurru bil hurri wal abdu bil abdi wal unsa bil unsa. Sai Allah ya ce faman ufiya lahu min akhihi shay fattiba'un bil ma'ruf. To amma ya halatta kuma ga wanda ya kisan kai da gangan, ya halatta ga waɗanda suke masu haƙƙin jinin wannan da aka kashe da gangan su ce sun yafe wannan, ba za su kashe shi ba, amma za a biya diya. To mun yi maganan diya a jiya ko? Muka ce dangi su za su haɗu su biya diya. To amma a nan idan kisan kai da gangan, shi wanda ya kisance kaɗai zai biya wannan diyar. Na kuskure nan ne za a azawa sauran danginsa gaba ɗaya. Sauran dangi gaba ɗaya su ji sakamakon kuskuren da ɗan uwansu ya aikata. Amma a wurin kisan kai da gangan ya kashe bawan Allah mumini da gangan, to wannan idan abu na farko dai dama jininsa ya halatta. Sai dai idan mutanen suka ce a'a sun yafe masa amma ya biya diya, to wannan kuwa diyar shi kaɗai zai biya wannan diya. Idan ma yana da wadata ko bai da wadata, ya zama bawansu har abada kenan. Dan mun yi maganar diya a jiya ya kai kusan miliyan wajen 400 ko ba haka ba? To idan aka ce mutum zai biya miliyan 400, kaga ya zama ɗan bauta kenan har abada, sai ran da Allah madaukakin sarki ya kuɓutar da shi.
To daga nan ko ba zai ƙara wani kisan kai ba. To mun yi magana cewa idan mutum ya yi kisan kai bisa ga kuskure bayan ya ba da diya, akwai kuma kafaran da zai yi, ko ba haka ba? Zai ‘yantar da bawa, ko kuma fa man lam yajid fa siyamu shahrayn mutatabi'aini tawbatan min Allah, ko ba haka ba? Haƙƙi ne na Allah wannan. To wanda ya kisan kai da gangan fa sai aka yafe masa, shi ma zai yi wannan, zai ‘yantar da wannan bawan ko kuma ya azumi. Wa'insu malamai suka ce eh, tunda aka ce kisan kai na kuskure ma zai ba da diya, sa'annan kuma yayi ‘yantar da bawa ko kuma yayi azumi, to idan yayi da ganganci ai yafi dacewa a ce ma yayi wannan azumin ko kuma ya ‘yantar da wannan bawa, ko ba haka ba? Amma wa'insu daga cikin malamai da yawa sun tafi kan cewa shi laifinsa ya fi ƙarfin yayi kafara, sai dai kawai ya ci gaba da istighfari. Kun san ita kafara wai idan laifi bai da yawa sai a hukunta maka kai kafara. Kamar yanzu mutumin da ya rantsuwa bisa ga ƙarya, ya san ƙarya sai ya tsaya ya rantsuwa, kun ga shi ba zai yi kafara ba. Amma mutumin da ya rantsuwa sai ya zo sa'an nan kuma ya warware wannan rantsuwar, kun ga shi an ce sai ya yi kafara. To wai saboda shi dama ya yi rantsuwar a zatonsa zai yi wannan abun ko kuma ba zai yi ba, sai ya ga yanzu ya zama dole zai yi ko kuma dole zai bari, sai ya ce to yanzu ya bari amma zai yi kafara. Amma wanda dama ya zo ya rantsuwa akan ƙarya, ya san ƙarya kawai, abin da ya diga da ya wuce, ya san misali giya bai yi azumi ba sai ya rantse ya ce wallahi jiya na yi azumi, to kun ga dama ya sa akan ƙarya ya rantsuwa. To wannan mutumin shi ba a buƙatar sai ya yi kafara, laifin sa ya fi ƙarfin kafara. To haka ma nan ma wanda ya kisan kai da gangan, shi ma malamai suka ce laifinsa ya fi ƙarfin kafara, sai dai ya zauna ya ta istighfari. To da haka menene sakamakonsa? Shi a nan duniya idan ba a kashe shi ba zai biya diya, sa'annan kuma ya ci gaba da istighfari. Idan Allah subhanahu wataala ya gafarta masa falillahi alhamdu, idan ko Allah bai gafarta masa ba to shi ya sama komansa. To sai faɗin Allah madaukakin sarki, fa jazaohu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa adda lahu azaban azima. Kun ga Allah madaukakin sarki ce sakamakon sa wutan jahannama, khalidan fiha, zai dawama a cikin wannan wutar, wa ghadiba Allahu, Allah ya yi fushi da shi, wa la'anahu, ya tsine masa. Kenan wannan mutumin ba shi ba samun rahama. Alhalin ko ga ayoyi da yawa Allah madaukakin sarki ce qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an. Sai Allah madaukakin sarki yayi istisna'i na jami'an, yace inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, banda shirka. Sai ce wa yaghfiru ma duna zalika. Amma duk abin da ke kowa bayan shirka ya shiga ƙarƙashin wannan samun, zai iya samun gafaran Allah, ko ba haka ba? To don haka Khawarijawa su sun tafi akan zahirin wannan ayar, suka ce tunda Allah ya ce khalidan fiha, wannan mutumin ya aikata babban zunubi, don haka wannan babban zunubi daidai yake da kafirci, Allah zai shigar da shi wuta, sa'an nan ko ba zai fita ba har abada, ya dawwama a cikin wuta. Wannan abin da khawarij suka tafi akai. Amma wato ahlus sunna abin da suka tafi akai cewa maganan faɗin Allah madaukakin sarki wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajza'uhu jahannam ya taƙaita akan cewa wannan mutumin ya mutu bai tuba ba. Fajza'uhu jahannam, duk wa'annan nau'uka na azaba da suka biyo a baya sun biyo ne idan har ya mutu bai tuba ba. Saboda me? Ai kun ga babu wani laifi mafi girma sama da shirka. To hatta shirka idan mutum ya tuba Allah yakan gafarta masa, ko ba haka ba? Mutum yakan kashe mutane bila adadin yana mushriki, yana kafiri, amma ran da ya musulunta annabi ya ce al-islam yajibbu ma qablahu. Musulunci yakan yanke duk abin da aka aikata kafin shigowarsa. Kenan Allah ya gafarta masa dalilin shiga musuluncin nan duk abin da ya aikata kafin shiga musulunci, ya kashe mutane, ya yi zina, ya sha giya, ya yi kaza, ya yi kaza, Allah ya ce duk na yafe, shiganka musulunci ya wadatar. To ina ga wanda ya yi shirka da wannan kuwa musulmi ne amma ya yi kisan kai, wa ya fi cancantar samun rahamar Allah idan ya tuba? Ta ya za a kulle wanda ya aikata kisan kai a kulle masa ƙofar tuba? To wannan ke nuna cewa akwai kuskuren fahimta. Ina fata an gane. Dan Ya zo a hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a cikin Bani Isra'ila akwai mutumin da ya kashe mutane 99. Ya je ya yi tambaya yana da hanyar tuba, sai aka yi rashin sa'a ya tambayi wanda yake abid, mai bautan Allah amma ba alim ba. Kun sa akwai bambanci tsakanin abid da alim. Shi abid za ka ga mutum ne ba ilimin addini amma kuma yana riko da addini sosai, bautan Allah idan ka ganshi ba za ka raba shi da malami ba. To sai ya je ya tambaye shi kuma sai ya ce a'a, ba zai iya samun rahamar Allah ba. Ya ce to tunda ba zan samu rahamar Allah ba, bari na ciki taka da 100 kawai. In ya so in na shiga azabar ma na dawwama ba matsala. Sai ya kashe wannan mutum. Amma har wa yau ya kashe mutane 100 amma bai sadu da ba, yana ganin kai shi dai zai nemi gafaran Allah, in Allah ya bashi sa'a ya samu gafaran Allah falillahi alhamdu, in ma bai samu ba dai ya nema. Ya je sai ya tambayi wani malami. To wannan malami ya ce masa babu wanda zai raba tsakaninka da samun gafaran Allah, amma ga sharuɗa na tuba. Shikenan ya karɓi wa'annan sharuɗan na tuba ya shikta, Allah subhanahu wataala ya gafarta masa. To tunda wannan mutumin ya samu gafara, to ai wannan ke nuna cewa idan mutum ya yi kisan kai ya tuba, Allah subhanahu wataala zai gafarta masa. Sai dai inda ake samun matsalar shine galiban idan aka ƙirga mutane kusan kashi 90 cikin 100 waɗanda suke kisan kai, Allah Maɗaukakin sarki bai ba su ikon tuba. Nan ne kawai matsalar take. Amma idan har Allah subhanahu wata'ala ya ma ɗan adam gaman katar, bayan ya aikata zunubi kowane iri girman zunubi sai ya tuba, to Allah subhanahu wata'ala zai gafarta masa. Allah Maɗaukakin sarki ya samu gani. To shi yasa abin da ya rage, to faɗin Allah Maɗaukakin sarki suka ce menene sakamakon faɗin Allah Maɗaukakin sarki? Fa jazaohu jahannamu khalidan fiha, zai dawwama a ciki. Tunda dai an ce zai samu gafara, to menene sakamakon faɗin zai dawwama a ciki? Suka sake cewa har wa yau akwai abubuwan la'akari guda biyu. Abu na farko, faɗin Allah Maɗaukakin sarki khalidan fiha kaɗai ba yana nuna cewa ɗan adam zai dawwama ba. A larabci ana amfani da khulud, abin da zai daɗe. Zai daɗe idan Allah bai gafarta masa ba, bai samu rahamar Allah ba, sakamakon kashe ɗan adam da yi, sai ya zauna a cikin wuta lokaci mai tsawo. Babu wani zunubi da za a aikata a daɗe a cikin wuta sama da wanda ya aikata kisan kai. Duk masu kyan giya, maƙaryata, mazinata, masu liwaɗi da sauransu gaba ɗaya za su riga ki fita a cikin wutar jahannama. Shine ƙarshen fita. Shine ma'anan khalidan fiha. Suka ce shi yasa ma idan Allah Maɗaukakin sarki ya yi maganan dawwama wanda har abada ba za a fita ba, sai ya ce khalidina fiha abadan. In ba haka ba, in ya ce khalidina fiha, menene amfanin faɗin kuma abadan a baya? A sai khalidina fiha daɗewa, abadan kuma na rashin fita har abada. To sa'an nan abu na ƙarshe game da wannan aya, menene sakamakon wannan wanda ya kisan kai ɗin? Ya san haramun ya aikata, ya san kashe bayan Allah mumini haramun ne, amma ya aikata haramun. To sa'an nan ya mutu bai tuba ba, ko kuma a'a ya tuba ya samu gafaran Allah kafin ya mutu. To ina ga wanda yake ganin wannan kisan kan ba haramun ba? To shi ma yana daga cikin mutanen da aka ce idan ya shiga wuta shi ma zai dawwama har abada ba zai fita ba. Ya kashe bawan Allah mumini, kuma a cikin zuciyarsa ya yarda da cewa wai wannan kisan kai da zai yi ba haramun ya aikata ba, to wannan mutumin zai dawwama a cikin wuta ba zai fita har abada ba. To shi yasa ƴan uwa, rayuwar da muke rayuwa a yau yana da hatsarin gaske, musamman idan abun yana alaƙa da shugabanci, musamman kuma idan shugabanci yana alaƙa da ta fuskar tsaro. Yau za ka ga mutanen da ake kashewa bayan Allah muminai, kama daga waɗanda jami'an tsaro ke kashewa ta hanyar ƙananan laifuffuka waɗanda ba su taka kara ta ƙarya ba, zuwa ga waɗanda ake kashe su ma akan zalunci babu laifi. Waɗansu an je an tsare su ba su da laifin komai, ba a bincike su ba, ba a bayyana musu laifin da suka yi ba, sa'an nan bayan wani lokaci a kashe su. Zaka kuma da yawa waɗanda suke aikata wannan su ɗin musulmai ne. To menene tunaninsu akan wannan hukuncin da za a musu akan waɗannan mutane? Don idan dai ka ɗauko Najeriya kaɗai, Mutanen da ake kashewa a Najeriya a kullum ba tare da sun aikata laifin da cancanta a kashe su ba, kuma ana buga ƙirji ana cewa dokar ƙasa ta ba da a kashe su. Shi wanda zai kashe su zai kashe su da sunan dokar ƙasa ta ba da hujjar a kashe su, da haka yana tafiya akan dokar ƙasa, shi bai da laifi. To wannan mutumin kun ga in ma musulmi ne na kan hatsari. Kamar yadda muke bayani, malamai sun bayyana cewa duk wanda ya kisan kai ya kashe mumini yana da iƙirarin cewa wai ya kashe shi bisa ga hujja, wai halal ne kashe shi, wannan mutumin zai dawwama a cikin wutan jahannama, ba zai fita ba. Har sai idan dai ya wanda yake da iƙirarin cewa wai halal ne kashe shi, wannan bai da hanyar tuba a wurin Allah. Wanda ya kashe ya san cewa laifi yayi, to shine idan ya tuba Allah subhanahu wataala zai iya gafarta masa, amma nan in ma ba lalle ya samu tuban a cikin sauƙi ba. Allah subhanahu wataala ya dace da mu. Don haka dai ɗan uwa, a taƙaice kisan kai yana da hatsarin gaske. Mu yi hattara, mu kiyaye kawunan mu, mu tarbiyyantar da ƴaƴanmu, mu tarbiyyantar da al'ummarmu, mu ilmantar da su, a faɗakar da su game da haƙoƙin ɗan adam. Idan ka duba kai karan kanka, duba kamar yadda baka son a raba ka da duniya, to ya za a yi ka raba bayan Allah da duniya? Idan kana ganin cewa kai kana da ƴaƴa baka son a bar su marayu, to shi ma wancan yana da ƴaƴa, ya me yasa ka bar ƴaƴansa marayu? Ka sa matansa ta kaba, ka sa danginsa cikin baƙin ciki da tashin hankali. To kamar yadda baka so a taɓa ranka, kai ma kada ka taɓa ran kowa. Shi yasa Allah subhanahu wataala ce walakum fil qisasi hayatun ya ulil albabi la'allakum tattaqun. Ya ku masu hankali, akwai fa hanyar samun rayuwa mai daɗi, rayuwa mai tsawo, rayuwa mai yawa a cikin wannan kisasi da aka ce a rama. Wanda ya kisan kai a kashe shi, da haka ne kaɗai za ku samu mutane su kame su daina kisan kai gaba gaɗi. A koda yaushe kaji ana kashe mutane babu gaira babu dalili. Allah subhanahu wataala ya dace da mu. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا إذا ضربتم في سبيل الله فتبينوا ولا تقولوا لمن ألقى إليكم السلام لست مؤمنا تبتغون عرض الحياة الدنيا فعند الله مغانم كثيرة. كذلك كنتم من قبل فمن الله عليكم فتبينوا إن الله كان بما تعملون خبيرا.
Sai Allah maɗaukakin sarki ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, idza darabatum, idan kuka tafi fi sabilillahi, tafiya ta neman ɗaukar kalimar Allah, tafiya wanda kuka yi ta a tafarkin Allah. Wato ana jawo hankalin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da ma waɗanda za su biyo bayansu, saboda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam su sun tarar da kansu a cikin zamanuka guda biyu. Sun yi zamani a jahiliya, sun yi zamani a cikin musulunci. Don haka lokacin da addinin musulunci ya bayyana, suna kan al'adunsu na jahiliya, wanda ma ya musulunta zai ci gaba da abubuwan da yake aikatawa a cikin jahiliya. To Allah subhanahu wataala idan ya san wannan abin da aka yi na jahiliya ba daidai ba, sai ya sauko da aya, ya ce abin nan da kuke yi ba daidai ba ne, ku daina. Idan ko abin da suke aikatawa ya yi daidai, Allah subhanahu wataala yakan ƙyale su. Wani abun a zamanin jahiliya suna yin sa mai kyau ne, har zuwa zamanin addinin musulunci nan ma yana nan abu ne mai kyau, kamar alƙawari. Tun zamanin jahiliya suna da riƙon alƙawari. To addinin musulunci sai ya ƙara ƙarfafa maganar riƙon alƙawari da maganan kuma yadda suke kyamatar ƙarya ko a zamanin jahiliya, haka nan ma addinin musulunci na kyamatar ƙarya da makamantansu. To su sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun yi yaƙe-yaƙe a zamanin jahiliya, don haka akwai gaba a tsakankaninsu ta fuskoki da yawa. Wani ya musulunta, amma akwai wani wanda ya musulunta kuma a zamanin jahiliya ƙabilarsu daban-daban, wataƙila ya kace masa mahaifinsa, ko ya kace masa ɗan uwansa, ko ya kace masa ɗansa, da haka wannan abun yana nan a cikin zukatansu.
To da aka zo addinin musulunci ya faɗaɗa, aka fara jihadi, sai waɗansu daga cikin sahabban suke amfani da musulunci suna ɗaukan sa akan waɗanda suka yaƙe su a zamanin jahiliya suka musu ɓarna. An gane ko? Sai ya zamana waɗansu daga cikin sahabbai sukan haɗu da wani wanda yake da kafuri ne, amma ya musulunta, amma akwai gaba a tsakaninsu. To musuluncinsa bai ci gaba da bai bayyana ba, watakila bai kai zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Wannan sai ya ce masa assalamu alaikum. So da yawa sun haɗu da waɗansu suka ce musu assalamu alaikum. Me assalamu alaikum ke nufi? Da zarar mutum ya ce maka assalamu alaikum yana nuna maka cewa shi musulmi ne. Ina wata an gane. To amma duk da haka sai su ƙi karɓan wannan sallaman sai su kace su. Wani lokacin kuma za su je yaƙi. Ana cikin yaƙi a sai akwai dama cikin waɗannan mayaƙan kafuran nan akwai wanda ya musulunta a cikin su. Shi kuma ya ji tsoron bayyana musuluncinsa saboda idan ya bayyana musuluncinsa ‘yan uwansa za su kace shi. An zo yaƙi yanzu da aka zo kansa sai ya ce la ilaha illallah. Ya ce musulmi musulmi ne, la ilaha ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Amma duk da haka suka ce kai wannan ya ga za a kashe shi ne, shi yasa ya faɗi wannan kalmar shahada, da haka ba za mu ƙyale shi ba, sai suka kashe su. To da ire-iren sun faru da yawa, sai Allah subhanahu wata'ala ya saukar da aya yake jan hankulansu, yana jan kunnuwansu, yana ce musu abin nan da suke aikatawa ba daidai ba ne. Yace ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, idza darabtum fi sabilillahi, idan kuka yi tafiya zuwa yaƙi, tafiya ta cikin hanyar Allah, kuka je za ku yaƙi, fatabayyanu, to ku yi bincike, ku bi diddigi, ku tabbatar waɗannan inda za ku kashe waɗanda suke kafirai ne. An gane ko? Wala taqulu, kada ku ce liman alqa ilaikum assalam, ga wanda ya jefa muku sallama ya ce muku assalamu alaikum, kada ku ce masa lasta mu'minan, sam kai ba mu'mini ba ne, sai mun kashe ka, kada ku faɗi haka. Tabataguna aradal hayati dunya, Allah madaukakin sarki ce a ƙarƙashin haka kuna neman wato kayan rayuwar duniya. Al'urud shine kayan rayuwar duniya, kaman gidaje, kaman tufafi, kaman motoci da makamantansu, wannan duk urud ne. Allah ya ce kuna haka dan neman abun rayuwar duniya. Fa inda Allah maghanimu kathira, ai Allah madaukakin sarki yana da ganimomi da yawa, yana dukiya a tafuskoki da yawa. Ba sai kun kashe ƴan uwanku musulmai kun ɗebi dukiyanku ba, sai ta hanyar nan kawai za ku samu dukiya ba. A'a, ku tuna fa kazalika kuntum min qablu, ko in ma kun kasance haka a kafin wannan lokacin. Ai dama kuma da kuke da Makka ɓoye musuluncin ku kuke yi, ba ku bayyana musuluncin ku saboda kada ƴan uwanku su kashe ku. To yanzu wa'annan ma dan sun ɓoye musuluncin su a cikin ƴan uwansu kafirai, a lokacin da yaƙi ya zo sai suka ce muku su sun musulunta, har suka faɗi kalmatu shahada, suka muku sallama, me kuke nema kuma? Famanna Allahu alaikum, sai Allah madaukakin sarki ya muku ni'ima, yanzu kun samu ƙarfi, kun samu kun bunƙasa. An gane ko? Fatabayyanu, don haka ku bi diddigi, ku tabbatar kafin mutum ya ce muku shi musulmi ku ce kai ba musulmi ba, sai kun bincika kun tabbatar cewa eh wannan ɗin da gaske tsoron kace shi ne yasa ya faɗi wannan kalmar shahada. Inna Allah, lalle Allah madaukakin sarki bima ta'maluna khabir, ya kasance masani ne game da abin da kuke aikatawa. Wannan ke nuna mana cewa duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar sahabbansa akai, bai she musu abu kaza haramun ba, to abun ba haramun ba ne. Abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga ba daidai ba tun a rayuwarsa zai ce musu wannan abun haramun ne. Ko ma Allah madaukakin sarki ya saukar da aya kai tsaye kamar yadda saukar da wannan, ko kuma Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam a'a ba sai na saukar da aya ba, amma na umurce ka ka gaya musu abu kaza da abu kaza da abu kaza da ake yi haramun ne. Ina fata an gane. Sa'an nan aya tana karantar da mu game da bincike a cikin al'amura, natsuwa kafin a zartar da duk wani hukuncin da za a zartar. Zartar da hukunci a cikin gaggawa yakan kawo ɓarna a lokuta da yawa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa al'ajalatu min ash-shaytan wat ta'anni min Allah. Kullum gaggawa aikin shaytan ne, amma jinkiri yana daga cikin aikin Allah madaukakin sarki. Sai Annabi ya ce ba a gaggawa sai abubuwa guda uku kaɗai, su ne kaɗai addinin musulunci ya yadda a yi gaggawa a cikinsu. Muhim dai abin da ya kamata mu fahimta, wato ita kalima ta la ilaha illallah da kalima ta assalamu alaikum, ko kuma mutum ya gaya maka ni musulmi ne, To da zaran mutum ya faɗi ɗaya daga cikin waɗannan kalmomi guda uku, ko kuma wata alama ta bayyana a gare cewa shi musulmi ne, to jininsa ya haramta ka kashe shi da sunan cewa wai kana jihadi. Har sai idan wani abu ya bayyana cewa wannan mutumin ƙarya yake yi, kamar yadda muka karanta a jiya, akwai waɗanda idan suka je Madina za su bayyana cewa su musulmai ne, amma idan suka koma cikin mutanensu kuma za su koma su zama tattatun kafurai, suna aikata aiki na kafurinci. Har hakan ya bayyana ga sahabbai suka gane cewa waɗannan munafukai ne. To idan al'amari ya bayyana haka, to wannan ya jinin su ya halatta a wannan lokacin. Saboda ga ƙa'ida ita ce, a duk inda musulmai suke suna zama da waɗanda suke ba musulmai ba, sharaɗi guda biyu ne. Ko ma ya zama akwai sharaɗi na zaman lafiya tsakaninsu, sulhu. Idan babu wannan sharaɗin to fa faɗa ne, duk inda kafiri ya riski musulmi kashewa zai yi, inda shi ma musulmi ne riski kafiri kashewa zai yi, tunda babu alƙawarin zaman lafiya. To shi yasa idan babu alƙawarin zaman lafiya dole ne za ku bi diddigin waɗannan mutanen ku gane cewa wannan mutumin da ya faɗi la ilaha illallah ko kuma ya muku sallama ko kuma kuka ga yana sallah ko alamu haka, kada ku zata cewa wai a'a din ya gan ku kaɗai, wataƙila yake sallah yana tsoron kada ku kashe shi, a'a ku bincika. Da haka Allah Maɗaukakin sarki ya nuna abubuwan da suke aikatawa a kafin addinin musulunci ya faɗaɗa wa'annan kurakuran, da haka sai suka gyara. Allah subhanahu wataala ya samu gane. To shine Allah Maɗaukakin sarki yake cewa akwai waɗanda suke haka saboda neman abun duniya. Yace abun duniya, wato samun dukiyar duniya bai alaƙa da cewa wai sai kun kashe yan uwanku ko kun yi, a'a ya ce hanyoyin samun arziki da yawa. Wa fa inda Allah maghanimu kathira. Allah subhanahu wata'ala yana da hanyoyin da zai wadata ku da arziki, hanyoyi daban-daban. Za ku iya kasuwanci, za ku iya noma, za ku iya kiwo, za ku iya abubuwa da yawa da za ku samarwa kanku rufin asiri da dukiya. Ina fata an gane. Kamar yadda ake rayuwa a yanzu, za ka ga mutane ana kisan kai, wai ana neman abun duniya. Sa'an nan waɗannan da suke kisan kai idan ka je ka nemo, za ka binciko ina suka kai wannan dukiyan, za ka ga ba za ka gane inda dukiyan ya tafi ba. Sun kama waɗansu mutane sun karɓi kuɗi masu ɗumbin yawa, sun yi fashe sun karɓe dukiyan mutane, ko kuma sun yi kisan kai sun karɓi dukiya, amma ina dukiyan yake? Za ka gansu cikin wahala, cikin talauci, cikin ƙuncin rayuwa. To me zai hana ka je ka nemi falala ta Allah Maɗaukakin sarki a hanyar da Allah Maɗaukakin sarki ya halatta maka? Dukiyar haram kullum bai wadatar da ɗan adam. Ba za ka samu dukiyar haram sa'an nan ka samu wadata ba, zai yiwu ba. Idan ka tara dukiyar haram, sai Allah subhanahu wataala ya aza maka waɗansu abubuwa waɗanda za su rinƙa wahal da kai. Ka kasa samun zaman lafiya, ka kasa samun kwanciyar hankali, ka kasa samun natsuwa, saboda abin da ka tara ɗin ba na halal ba ne. Shaidanu kaɗai sun isa su addabe ka a gidanka saboda ka tara abin da yake kayansu, saboda dama abin da yake halal, haramun da najasa kaya ne na Iblis, shaidanu. Ko kuma Allah ya aza maka wata shuta ka ta wahala. Amma idan ka samo abu wanda yake halaliya naka, ko mai ƙarancin sa, sai kaga Allah subhanahu wataala ya sanya masa albarka. Allah subhanahu wataala ya sa mu gane. To sai Allah ya ce a kullum kuma alin al'akari, kai idan ka ga kanka a wani matsayi wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaukaka ka, to kasancewa dama ai kana mataki ƙasa da haka. Kada ka rena wanda yake wannan mataki na ƙasa da hakan, ka wulaƙanta shi. A'a, kazalika kuntum min qablu famanna Allahu alaikum. Kamar yadda da ku in ma ba musulmai ba ne, Allah Maɗaukakin sarki ya ni'imta ku ya ba ku musulunci. Aka waye gare ku in musulmai ne, amma kuna tsoron wadhkuru idh kuntum qalilun mustad'afuna fil ardi takhafuna an yatakhaffafakum an-nasu fa'awakum wa ayyadakum bi nasrihi wa razaqakum min at-tayyibati la'allakum tashkurun. Ku tuna lokacin da kuke ɗan kaɗan. Idh kuntum qalilun mustad'afuna, kuna da rauni, takhafuna an yatakhaffafakum an-nasu, kuna tsoron ma kada mushrikai su muku ɗauki ɗaiɗai. At-takhattuf, a zo a bige wannan a kashe, an jima a buge wancan a kashe. Fa'awakum wa ayyadakum bi nasrihi. Allah Maɗaukakin sarki ya tattala ku, ya haɗa ku, ya ƙarfafa ku da nasararsa. To a rinka tunawa da wannan. Yau idan ka ga Allah subhanahu wataala ya ɗaukaka ka, ya baka shugabanci, to ka san dama ai ka duba wa inda suke ƙasa da kai, dama kai ma haka kake. Idan Allah ya ga dama kuma goben sai ya sake maida ka haka. Famanna Allahu alaikum fatabayyanu.
Inna Allah kana bima ta'maluna khabira. Allah ya ce masani ne game da abin da duk muke aikatawa. Idan ka kashe mutum bisa ga kuskure, Allah ya sani. Idan ka yi kisan kai da gangan, Allah ya sani. Idan ka yi bincike kamin ka yi kisan kai, Allah ya sani. Idan kuma haka nan kawai ka zo ka yi kisan kai da gangan saboda ta'addanci, Allah subhanahu wataala duk ya sani. Allah madaukakin sarki ya dace da mu. Na'am.
لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير أولي الضرر والمجاهدون في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم. فضل الله المجاهدين بأموالهم وأنفسهم على القاعدين درجة، وكلا وعد الله الحسنى. وفضل الله المجاهدين على القاعدين أجرا عظيما. درجات منه ومغفرة ورحمة، وكان الله غفورا رحيما.
Allah Maɗaukakin sarki ya koma yana kirawo mutane zuwa ga jihadi, yana kwaɗaitar da su akan jihadi, saboda shi jihadi ginshiki ne mai girma a cikin addinin musulunci. An gane ko? Shi ne abin da ke ɗaukaka addinin musulunci. A duk lokacin da aka bar jihadi, dole addinin musulunci ya faɗa ƙasa. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala za ka ga a cikin surori da yawa yana maganan ku tashi, ku zabura ku je ku yi jihadi. Allah ya ce, la yastawi alqa'iduna minal mu'minina ghayru uli ad-darari wal mujahiduna fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim. Zaid ibn Thabit shine katibul wahyi, shine mai rubuta wahayin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Galiban idan aka saukar wa Annabi wahayi, yakan kira Zaid ibn Thabit ya zo ya rubuta wannan wahayin, kada akai lokacin da wannan wahayin zai ɓace babu kuma shi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam, Zaid ibn Thabit ya ce suna zaune da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita cikin hayyacinsa, sai cinyar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi akan kafar Zaid ibn Thabit. Yace sai ya ji wani nauyi wanda bai taɓa jin irin wannan nauyin ba, har ya ji tsoron kada kafarsa ta karye, saboda ya ji nauyi matuƙa. Yace bai taɓa jin nauyi kamar nauyin cinyar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Can da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya farfaɗo sai yake masa ka rubuta, Allah ya saukar la yastawi alqa'iduna minal mu'minina wal mujahiduna fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim. Allah ya ce wato alqa'iduna waɗanda suke zama a gida suka ƙi zuwa jihadi minal mu'minina daga cikin mu'minai, la yastawi matsayinsu bai zama daidai da wal mujahiduna da waɗanda suka je suka yi jihadi fi sabilillahi a cikin neman yardar Allah, bi amwalihim suka yi jihadi da dukiyoyinsu, wa anfusihim da kuma rayukansu ba, suka ba da dukiyoyinsu suka ba da rayukansu suka yi jihadi. Sa'annan kuwa wa'annan kuma mu'minai ne amma ba su je jihadi ba, sa'annan su zama daidai. Allah ya ce ba za su zama daidai ba. An gane ko? Annabi na karanta wannan ayan, Abdullahi ibn Umm Maktum yana nan, shi kuma makaho ne. Sai ya taso ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, a'a to mu muna son zuwa jihadi amma ni makaho ne, mu makahi ba ma iya zuwa jihadi. Gashi kuma Allah madaukakin sarki ya ba da daraja mai girman gaske game da waɗanda suka je jihadi. Zaid ibn Sabit ya ce nan sai ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake kuma fita hayyacinsa. Sai shinyansa kuma ya sake faɗuwa akan kafan Zaid ibn Sabit, nan ma ya sake jin nauyi kamar yadda ya ji a da. To can da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya farfado sai ya ce, ya sake karanta ya ce ka rubuta la yastawi alqa'iduna minal mu'minina ghayru uli ad-darari wal mujahiduna fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim. Sai ya ce ka sa ghayru uli ad-dararin nan, ka sa a tsakanin la yastawi alqa'iduna minal mu'minina da kuma wal mujahiduna, ka sa ghayru uli ad-darar. Zaid ibn Thabit ya ce har yanzu ina gani a cikin zuciyana yadda na zo na gyara wannan gurin, na sa wannan ghayru uli ad-dararin tsakanin la yastawi alqa'iduna minal mu'minina da kuma wal mujahiduna fi sabilillah. An gane ko? To abin da ayar ke nufi shine, wato lokacin da addinin musulunci ya faɗaɗa, yayi girma, an samu musulmai da yawa, to a wannan lokacin Idan aka zo za a tafi yaƙi, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ko kuma shugaban musulmai a wannan lokacin zai ce to duk wanda yake son zuwa yaƙi don neman yardan Allah ya zo a rubuta sunansa. Ko ba haka ba? A wannan lokacin zuwa yaƙi ba farilla ba ne, fardu kifaya ce, ba fardu ain ba. Shi kuma fardu kifaya idan mutum ɗaya ya ɗauke muku to shikenan ba ku da laifi gaba ɗayan ku wurin Allah. Amma kafin nan duk wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ayyana yake kai da wane da wane da wane za ku je jihadi, to babu halin ja da baya, dole ne su je wannan jihadi. Har wa yau kuma idan shugaban musulunci ya ayyana ya ce da wane da wane da wane za su je yaƙi, to dole su je wannan yaƙi. Ba halin mutum ya ja da baya. Idan ya ja da baya to ya gudu zuwa yaƙi, wannan kuma laifin wanda ya gudu zuwa yaƙi ya hau kansa. Amma idan ba shugaba ya ayyana ka ba, to kana da zaɓi ko ka rubuta sunanka cikin masu zuwa yaƙi ko kuma ka zauna a gida, duk yayi daidai. Amma dai kam akwai bambanci. Allah ya ce idan ka zauna ba ka da laifi a wurin Allah na rashin zuwa wannan yaƙin, sai dai kayi asara mai girman gaske. Wannan asara ita Allah ya duba ya ce la yastawi alqa'iduna minal mu'minina ghayru ulil darari wal mujahiduna fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim. Malamai suka ce idan ka duba wannan maganar zaka san cewa abin da Allah yake nufi kawai yana kuɗaitar da mutane a je yaƙi. Amma in ba haka ba, ai dama kowa ma ya san wanda ya je yaƙi ya ba da dukiya ya je yaƙi da wanda ya zauna bai je yaƙi ba, a kowa ya san dama ba za su zama daidai da daidai ba, ko ba haka ba? Amma me yasa Allah madaukakin sarki ya zo ya wannan magana? Dan ya zaburar da waɗanda ba sa zuwa yaƙi, su shirya wannan kasala, su daina wannan tsoron. So da yawa ana alakanta mutuwa da yaƙi, amma wannan Allah madaukakin sarki ya kore wannan shi aina ma takunu yudrikumul mautu walau kuntum fi burujin mushayyada, ko ba haka ba? Sa'annan Allah madaukakin sarki ya bayyana mana qul law kuntum fi buyutikum labaraza alladhina kutiba alaihimul qatl ila madaji'ihim. Ko kuna zaune a cikin gidanku, idan Allah madaukakin sarki ya rubuta yanzu zaka mutu, amma a zuba zaka mutu, zaka ga mutum ya taso ana hana shi ma ba zai saurari kowa ba sai ya kai wannan zuba. Dole ka je inda ajalinka yake. To menene alakar yaƙi da mutuwa? Ina fata an gane. Da haka Allah madaukakin sarki yana zaburar da mutane a daina kasala, a daina tsoron mutuwa, a daina kuma tsoron rauni. Ta yadda shi abokin gaban naka wanda yake shi ya san bai kan gaskiya, sa'an nan kuma bai dogaro ga Allah, shi ma yayi ƙarfin hali, ya nuna jarumta, ya fito ya zo ya ce zai yaƙe ka. Kai da kake ka san Allah ne mataimakinka, kana yin abu dan Allah, idan ka mutu zaka aljanna, idan baka mutu ba zaka samu lada, kuma ka ce kai ka ji tsoro? Ai ka nuna cewa wato gazawarka ya kai matuƙa. Allah subhanahu wataala ya samu gani. To shine Allah ya ce la yastawi alqa'iduna min almu'minina ghayru uli ad-darari, wato wa'anda suke zaman gida suka ƙi zuwa yaƙi, min almu'minina na diga mu'minai, to la yastawi ba sa zama daidai. Kafin a faɗi wa'anne ne ba za su zama daidai din ba, sai aka kawo maganan i'tiradiyya dan a nuna cewa banda wa'annan ghairu ulil darari fa banda fa ba a maganan wa'anda suke da uzurruka masu illa, kaman makahi, kaman guragu, kaman wanda yake bai da lafiya, ba da su ake yi ba. Ina fata an gane. To menene matsayin su wa'annan marasa lafiya? Su matsayin su Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa sahabbai wani yaƙi da suke tafiya, ya ce lalle a Madina mun baro waɗansu mutane, ba za mu shiga wani lungu da saƙo ko wani kwazazzabo ba, ko mu hau tudu ko mu gangaro ba, face duk ladan da za mu samu su ma Allah Maɗaukakin sarki ya rubuta musu. Sahabbai suka ce, a suna ko Madina? Annabi ya ce ƙwarai suna Madina, amma su ne waɗanda uzurruka suka tsare su, ba su da lafiya ne, wa'yansun kuma makahi ne, wa'yansun kuma masu rauni ne, su ne duk abin da ake wato zukatansu suna tare da annabi da suna tare da jihadi a duk inda ake tafiya. To idan mutum yana da irin wannan niyyar, Allah subhanahu wata'ala zai riskar da shi ladan wanda ya je yaƙi alhalin ko bai je yaƙi ba. Ya za ka ƙulla wannan niyyar?
Idan ya zama na yanzu mayaƙa sun fita sun tafi, kai ka ɗaura niyya inda kana da lafiya, to da tabbas da izinin Allah ka bi su zuwa wannan yaƙi, amma yau rashin lafiyar nan ya hana ka. Sa'an nan a lokacin da suka tafi wannan yaƙi, kana nan kana musu addu'o'i, zuciyarka dare da rana tana tare da su, yanzu yasuwa da suke, ko sun samu nasara, ko an samu nasara a kansu, hankalinka zai a tashe. Ina fatan gane. Yanzu alal misali kamar yadda hankalinmu ke tashi a kullum game da mutanen Falastinu. Kun ga dai wannan ke nuna cewa muna da kyakkyawar niyya a game da su. Inda muna da halin da za mu iya zuwa mu taimaka musu wannan yaƙin da mu je. To amma ba mu da wannan halin, amma abun na damun mu. Wa'ansun wani yake ba mu labari, ya ce wallahi idan ya ga farko farko wannan yaƙin, idan ya ga irin makaman da aka tara saboda mutanen Falastinu kaɗai, makaman da Amerika ta tura, makaman da Isra'ila ta mallaka, makaman da sauran ƙasashe suke tura, ya ce wallahi kasa bacci yake yi, hankalin sai ya tashi. Me zai iya yi? Kawai sai dai ya tashi yi nafila ya musu addu'a Allah subhanahu wataala ya kare su, Allah ya ba su nasara. To irin wannan mutumin kun ga niyya tana, yana da niyyar zuwa jihadi, wannan mutumin ko bai je wannan jihadin ba, Allah subhanahu wataala zai riskar da shi, zai samu ladan wanda ya je ya gabatar da wannan jihadi. To da izinin Allah, Allah subhanahu wataala ya amsa addu'o'in ire-iren waɗannan bayin Allah, wanda har yanzu ana wata wajen wata 6 ana wannan yaƙi. Duk makaman Isra'ila yanzu maganan da ake, makaman Isra'ila sun ƙare. Idan suna son su faɗawa Rafah da yaƙi, sai dai Amerika ta sake turo waɗansu makamai kuma kafin su iya kai wannan yaƙi. Yanzu maganan da ake kenan. Ina makaman nasu gaba ɗaya sun tafi haba'an mansura. Sun gama da makaman nan kabab, amma mutanen Hamas suna nan suna yaƙi har yanzu. To wannan ba komai ba ne, aikin addu'o'in bayin Allah. Ana son a duk lokacin da mayaƙan ku suka fita suna tafiya yaƙi, ko kuma a zuciyarku ku kasance kuna tare da su dare da rana, addu'o'in dare daban, addu'o'in rana daban, tunanin abin da suke a ciki yana damu. To wannan shine matakin farko, an gane ko? Ya zamana kana da niyyar zuwa, amma uzuri ya tare ka. To, amma wanda yake sai kuma wanda ya fi shi shine wanda ga ya je ya ba da dukiyarsa, sa'annan kuma ya je ya yaƙi. Amma wanda ya zauna a gida babu uzuri, bai yi niyyar zuwa wannan yaƙin ba, to wannan ka Allah subhanahu wataala ya ce a'a, wannan ba a maganarsa, shi mumini ne dai. Yana iya samun rahamar Allah, amma ya rasa yayi asara mai girman gaske. To shine Allah ya ce la yastawi alqa'iduna minal mu'minina ghayru ulil darar wal mujahiduna fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim. Ba Allah madaukakin sarki ya gaya mana yanzu akwai bambanci a tsakanin su ba? To Allah bai tsaya nan ba, sai ya ce faddala Allahu al-mujahidina bi amwalihim wa anfusihim ala alqa'idina daraja. Allah madaukakin sarki ya fifita, faddala Allahu al-mujahidina, ya fifita waɗanda suka je jihadi, bi amwalihim suka ba da dukiyoyinsu, wa anfusihim suka ba da rayukansu. Allah ya fifita su alal qa'idina akan waɗanda suka zauna a gida, su waɗannan mu'minan, darajatan, wato wata daraja mai girman gaske. Sun riga da sun tsere musu har abada. To wannan ba ƙaramar asara ba ce ɗan uwa. A ce za a tafi yaƙi ka zauna, me za ka yi a duniyar wai? Me kake buƙata a duniyar? Ba za ka ɗauko ranka da abin da ka mallaka ka ba Allah subhanahu wataala don ya baka aljanna ba? Wai baka san aljannan ne? Ko kana jiran kawai kai ka tashi kawai Allah madaukakin sarki daga nan duniya ɗauke ka baka mutu ba sai ka tafi aljanna? To tunda dai dama ka san sai ka mutu kafin ka je aljanna, ka je mana ka mutu a jihadi. Ba ya fi kima ba? Ya fi daraja ba? Allah madaukakin sarki ya samu gane. Sa'an nan Allah ya ce wa kullan, amma dukkan su wa'adallahu al-husna, Allah madaukakin sarki ya musu alƙawari na aljanna. Dukkan su wato suna da kyakkyawan ayyukansu a wurin Allah, da waɗanda suke muminai na ƙwarai suka zauna ba su je yaƙi ba tunda ba a wajabta musu zuwa wannan yaƙin ba, da ma waɗanda suka je yaƙi, duk Allah madaukakin sarki ce a wa kullu wa'adallahu husna. Dukkan su mutanen kirki ne fa, babu na rainawa a cikin su, babu na zubarwa a cikin su. Amma dai kam sai Allah ya ce wa faddala Allahu al-mujahidina 'ala al-qa'idina ajran 'azima. A'a, Allah ya ce dukkan su dai suna da mutane ne na ƙwarai, Amma sai ya sake cewa faddalallahu almujahidina fa, Allah ya fifita fa masu jihadi fa alal qa'idina akan waɗanda suka zauna fa ajran azima, lada mai girman gaske. Lada mai girman gaske Allah ya fifita su. To wannan kuma me kake jira kaji? La yastawi alqa'iduna min almu'minina ghayru uli ad-darar wal mujahiduna fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim. Aka ce maka kuma faddala Allahu al-mujahidina bi amwalihim wa anfusihim ala qa'id daraja wa kullu wa'ada Allahu husna. Aka sake ce maka wa faddala Allahu al-mujahidina ala al-qa'idina ajran azima. Har yanzu kana zaune kana jira me kake nema? Duk wannan kwaɗaitarwa ne. Allah ya ɗau abun mataki mataki, yana ya nuna wannan yafi, sa'annan ya ƙara ɗaukaka darajarsu, ya ƙara ɗaukaka darajarsu. Daga ƙarshe sai ya ce darajatin minhu wa maghfiratan wa rahma. Darajoji su ɗin ma waɗanda suka je jihadin ma darajoji mabambanta, kamar yadda ya zo hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ya tana daraja ɗaya bayan ɗaya har darajoji 100. Waɗannan darajoji 100 gaba ɗayansu tsakanin kowace daraja da ƴar uwarta kamar yadda nisan tsakanin sama da ƙasa. Sa'annan waɗannan darajoji gaba ɗaya kuma na waɗanda suka je jihadi ne kawai. Waɗanda suka je jihadi kawai. Dan wani ya je jihadi sau ɗaya, wani ya je sau biyu, wani ya je sau uku, wani ya je sau 10, wani ya je sau ya fi a ƙirga. Wani idan ka tambaye shi sau nawa ya je jihadi zai ce maka bai zai iya ƙirgawa ba. Darajat kenan. Shi ya samu daraja bayan daraja, daraja bayan daraja, darajatin minhu wa maghfiratan, darajoji minhu daga shi Allah madaukakin sarki, wa maghfiratan da kuma gafara, wa rahma da kuma rahma ta Allah subhanahu wataala. Wa kana Allahu ghafurar rahima, Allah madaukakin sarki ya kasance mai gafara sa'annan kuma mai jin ƙai ga bayinsa. To don haka kun ga Allah subhanahu wataala yana gaya mana cewa idan muna buƙatar samun darajoji a cikin aljanna maɗaukaka, lallai ne mu ayyana kawunan mu a cikin masu jihadi. Idan ko lokaci ya ƙure mana, kamar yadda muke a yanzu, ba za mu iya zuwa jihadi ba, mu ƙulla jihadi a cikin zukatanmu. Dan ya zo a wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam shi duk wanda ya mutu bai je yaƙi ba, bai rawaya wa zuciyarsa yana sha'awar ya je yaƙi ba, to wannan mutum ya mutu mutuwar jahiliyya. A wani riwayar kuma ya mutu yana da wato munafurci a cikin zuciyarsa. Idan kana so ka zama mumini cikakken mumini, kullum ka rinƙa jin a zuciyarka kana buƙatar zuwa jihadi. Ba an ce ka ta addu'a ba fa, ba ka ta addu'a Allah ya kawo jihadi ba, a'a, ka ta burin cewa inda akwai jihadi yanzu kai kana son zuwa jihadi saboda darajojin da Allah subhanahu wataala ya bayyana. Ba komai yasa kake son zuwa jihadi ba sai don fi sabilillahi. Shi yasa Allah subhanahu wataala duk inda ya ambaci jihadi yakan ambaci ko fi sabilillahi. La yastawi alqa'iduna minal mu'minina ghayru ulil darari wal jahiduna fi sabilillahi. Fi sabilillahi, ba don tara abun duniya ba, ba don neman suna ba, ba don ayabe ka ba, ba don komai ba, kana zuwa don addinin musulunci ya samu ɗaukaka. Allah subhanahu wataala ya samu gane. To don haka idan kana da irin wannan tunanin, ko da jihadi bai zo ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam wani zai mutu akan gadansa. Akan gadansa zai mutu, amma Allah subhanahu wataala zai riskar da shi darajan waɗanda suka je jihadi. Saboda me? Yana da niyya. Yana da niyyar zuwa jihadin, bai samu zuwa jihadin ba, har Allah subhanahu wataala ya karɓi rayuwarsa. Akwai waɗanda suke da ire-iren waɗannan biyoyi. Shi yasa yau idan aka ce wai kafurai sun rutsa da mutane ko makamanta haka, musulmai suna guduwa, sai ka yi mamaki, menene abun guduwa shi? In dai dama kana burin kai samu kai shahada ko kuma kai jihadi, to a lokacin da aka ce musulmai da kafirai ana faɗa, a wannan lokacin ya kamata ka san cewa Allah ya kawo maka matsayi wanda ya kamata ka samu daraja a wurin Allah. Kada ka gudu ka bar ladanka. Kada ka gudu ka bar ladanka, a tsaya. Haka nan wa'anda za a yi garkuwa da su akan titi da makamantansu, wannan duk idan aka kashe ka a wannan gurin kayi shahada. Bai kamata a rinƙa miƙa wuya ba. Wato tsoro ne da kuma son zama a duniyan ya mana katutu, mun taso a cikin rauni. Tunda muka taso ba maganan jihadi. Kamar yadda na sha gaya muku, mun daɗe mun yi dogon bacci wanda ba mu san ranar farkawa ba. Shekara da shekaru ba a ambaton labarin jihadi a nan ƙasar.
Duk wanda ya rayu ƙasa da shekara 150, daga shekara 150 zuwa yanzu, bai san jihadi ba, inda a ƙasar nan bai san jihadi. To wannan an kashe mana zukata, an maida mun zama tamkar mata. Mun wayi gari ba ma ƙaunar mutuwa, ba ma son mutuwa. Zukata sun mutu. Da haka mutum ɗaya sai ya tattara mutane kaman ɗaruruwa, sai ya sa su a daji ya yi gaba da su, yana riƙe da bindiga. Ya je ya ta'azabtar da su, mutane biyu, mutane uku, sai su tara mutane da yawa su yi awon gaba da su. A tsaya kan titi, babban titi kamar titin Kaduna Abuja, mutane ƴan ƙalilan su tare wannan titi. Wanda wannan titi in ka tare minti ɗaya, Allah kaɗai ya san adadin motocin da zaka ga sun zo. Wannan duk ba tsananin tsoro ba ne? Allah subhanahu wataala ya cire mana tsoro. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake addu'a, Allahumma inni a'udhuka min al-ajzi wal kasali wa a'udhu bika min al-jubni wal bukhli. Ko ba haka ba? Ya Allah, ina neman tsari a gare ka daga gajiyawa da kuma kasala, ina neman tsarin wato tsoro da kuma rowa. Ya kamata mu rinka roƙo Allah subhanahu wataala ya cire mana tsoro a cikin zukatanmu. Tsoro ba ƙaramin rauni yake kawo wa ɗan adam a rayuwarsa ba, yakan halakar da al'umma gaba ɗaya. Allah madaukakin sarki ya samu gane. To Allah subhanahu wataala ya bayyana mana darajoji na waɗanda suka je jihadi. Na'am.
إن الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم قالوا فيم كنتم؟ قالوا كنا مستضعفين في الأرض. قالوا ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها؟ فأولئك مأواهم جهنم وساءت مصيرا.
Allah madaukakin sarki ce innal ladhina tawaffahumul mala'ikatu, lalle waɗanda mala'iku suke zuwa karɓar rayukansu su tarar da su zalimi anfusihim, sun zalunci kawunansu. Qalu, sai mala'iku su ce musu fima kuntu, a wani ɓangare kuke ku? Qalu, sai su ce kunna, mun kasance mustad'afina, masu rauni ne fil ardi, a cikin ƙasa. Qalu, sai mala'iku su ce alam takun ardullahi wasi'atan, a sai ƙasar Allah bata zamanto tana da faɗi ba, fatuhajiru, ta yadda za ku yi hijira fiha a cikin wannan ƙasar. Fa ulaika, Allah ce wa'annan din ma'wahum, makoman su jahannama, wutan jahannama, wa sa'at masira, wato makoma ta yi muni idan ya zama na makoma wutan jahannama. Allah tsare mu. Wannan aya an saukar da ita akan waɗanda suka musulunta a Makka. Lokacin kuma yin hijira daga Makka in ka musulunta ka je Madina farilla ne, wajibi ne, rukuni ne daga cikin rukunin addinin musulunci. Amma su sai suka karɓi musulunci, sai suka zauna kuma saboda son dukiyoyinsu da son zama a cikin zuriyarsu, sai suka zauna a Makka. To idan ka zauna a Makka ko a wannan lokacin baka isa ka fito kai sallah ba, baka isa ka yi azumi ba, baka isa ka cikita waɗansu ƙa'idoji na addinin musulunci ba. To shi yasa Allah subhanahu wataala ce dole kowa ya fita, duk wanda ya musulunta yana da ikon fita, dole ne ya fita ya bar Makka ya koma Madina ya je ya ibadarsa. To su sai suka ƙi yin hijira. Da suka ƙi yin hijira suka zauna, to shine Allah madaukakin sarki yake ba Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai labarin, sai ce su ɗin nan da suke a Makka suka ƙi yin hijira ga yadda al'amari yake kasance musu idan suka zo mutuwa. A yayin da mala'iku suka zo ɗaukar rayukansu, haka nan kawai mala'ikun ba wai ba su san su menene ba, sai su tambaye su ce, a wai ku menene ku? Wani ɓangare kuke, ku musulmai ne ko mushrikai ne ku? Sabida so da yawa tunda suna zama cikin mushrikai sun ƙi bayyana imaninsu, dole ne idan mushrikai za su je yaƙi da musulmai dole sai su bi su. Wani lokacin za su je yaƙi, su ba za su sake ko da kibiya ɗaya ba don kashe musulmai, saboda sun san su musulmai ne. Amma kuma ta iya yiwuwa shi musulmi idan ya harbo kibiya ta zo ta harbi wannan ɗan uwansa musulmi ta kashe shi. To a wannan lokacin shi wancan musulmin da ya harbi kibiyan nan bai da laifi. Shi wanda ya je wannan yaƙi a cikin taron mushrikai shi yake da laifi. Sai mala'iku su tambaye su, to yanzu ka zo mutuwa a wurin yaƙi, ka mara mushrikai baya, ka zo mutuwa, yanzu za ka mutu a yaƙi. Wani ɓangare kenan za kake?
Sai ce ai kunna mustadafina fil ardi, mun kasance muna da rauni ne a cikin ƙasa. Ba ma iya yin addinin yadda ya kamata saboda kafurai su suke mulkan mu a yanzu. Shirka ita take mulkan mu a yanzu. Kamar yadda dai muke a Najeriya yanzu, ko ba haka ba? Ba mu da bambanci. Shi yasa nake gaya mana watakila idan ba mu yi hattara ba mu innan za a tarar da mu a cikin ɓangaren munafukai. Fima kuntum, sai su ce kunna mustadafina fil ardi, alhalin ko Allah madaukakin sarki ya san waɗanda ya ba su ikon yin hijira, ya san ko waɗanda ba su da iko, ya san su. Sai mala'iku su ce alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha. Mun ji a Makka mushrikai su suke da ƙarfi a Makka, amma duk faɗin ƙasan Allah nan har yanzu ba ku samu halin da za ku fita ku yi hijira ku je ku bauta wa Allah ba? A sai kenan idan malamai suka ce idan kana zama inda ba za a ƙyale ka ka yi addinin Allah, ba za a ƙyale ka ka yi hukunci da addinin Allah, ba za a ƙyale ka ka bi ƙa'idojin addinin Allah ba, wajibinka ne ka yi hijira. Wajibinka ne ka yi hijira in dai kana da iko, har sai dai idan kana da rauni. Alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha? Daga ƙarshe sai mala'iku su ce musu, shikenan. Allah ya ce fa ulaika ma'wahum jahannam, haka za mu karɓi rayuwanku sa'an nan kuma koma kutan jahannam. Wannan kafin yin hijira daga Makka zuwa Madina Allah ya ɗauke. Bayan an yi Fathu Makka, annabi ce la hijrata ba'da al-yawmi, babu hijira daga yau. Allah madaukakin sarki ya ɗauke maganar hijira. Amma hijiran ita ce daga Makka zuwa Madina. Amma a yanzu akwai ƙasashen da har yanzu ana na ana ƙuntatawa musulunci da musulmai. Kamar shekarun baya ai mun ji watan azumi mutanen China ba sa barin ayi azumi, ko ba haka ba? Haka nan a yanzu hakan nan a ƙasar India akwai abubuwa da yawa da ake yi na rurrusa masallatai. Saboda me? Su musulmai suna yanka shanu suna ci, su kuma abun bautan su ne, ana yanka musu Allah su. Kaga ko ba za su ƙyale ba, tunda su suke da ƙarfi. Wa zan yadda yanka masa abun bautansa? Abun bauta ya zama nama. To, amma suna nan suna rusa masallatai fa, sa'an nan kuma suna wani shiri na musamman a yanzu bayanin da ake yi don su ƙaurar da musulmai da yawa, su hana musulmai zama a wannan ƙasan ko kuma a waɗansu yankuna na wannan ƙasar. To da haka wannan za a kalle shi ta fuskar masifa, amma ni ina ganin alkhairi ne. Dan akwai buƙatar dama su ma musulman su yi hijira. Duk lokacin da ya zamana ba za a ƙyale ku yi addini, to wajibi ne ku yi hijira. To yanzu tunda dukkan musulman duniya yanzu an zauna, zukata sun mutu, to kaga dole ne Allah subhanahu wataala ya turo mana ta yadda za mu yi hijira dole. Da haka akwai buƙatar ire-iren waɗannan ƙasashen musulmai su yi hijira. Idan suka yi hijira za su kai ga tattaruwa wani gu wanda za su yi ƙarfi, kuma babu wanda ya isa ya girgiza musu ibadarsu ko ya girgiza musu addininsu ko imaninsu. To a nan ƙasar fa akwai buƙatar mu hijira, ko ba haka ba? Amma mu hijirar mu ita ce a yanke ƙasar. Shine hijirar mu. Muna da ƙarfin da mun fi ƙarfin mu tashi mu bar gidaje, mu bar ƙasar mu bar yankunan mu saboda waɗannan tsirarun mutane. Wane su? Muna da wannan yawan, muna da ƙarfin, muna da tattalin arziki, me muke nema? A yanke ƙasar. Su koma yankunan su. Ina fata an gane. Irin su jihar Filato sai mu fasa, mu ba Bauchi ɓangare, mu ba Nasarawa ɓangare, shikenan mu watsar da ita. Mu ga kuma ya za su yi. Ba dogaron su kenan ba, Filato, Kaduna, Benue, Taraba, nan suke mana wannan iskancin duka. Duk inda ake kisan musulmai yau a ƙasan nan, wa'annan yankuna nan ne ake wannan kisan kai. Na sha gaya muku, yanzu ka yi kuskure ka shigo local government ɗin Lantan, wallahi sai Allah ya fitar da kai. Cikin arewa ne. To don haka akwai buƙatar mu yi hijira, amma hijiran mu ita ce mu yanke wannan ƙasar, mu mallaki ƙasashenmu. Sa'an nan kuma idan muna da kyakkyawar niyya, me yasa muke buƙatar a yanke? Saboda mu yi hukunci da Alƙur'ani mai girma, to Allah subhanahu wataala zai ba mu nasara. Allah zai ba mu nasara. Magabatan mu mutum ɗaya idan ya tashi ya ɗaga yatsa, sai kaga ya razana kafurai gaba ɗayansu, saboda me? Ƙarfin imani. Amma mun yanzu tsoro da raunin imani yasa kafuri ɗaya sai ya ɗaga yatsa sai ya razana mutanen arewa. Kaga dattabai waɗanda ake ji da su wai su ne dattaban arewa, gaba ɗaya jikinsu na rawa. Wane yayi magana? Wane ne wane? Wani irin rauni ya same mu haka? Wani irin tsoro ne ya shiga zukatanmu? Me muke nema hakan nan a wurinsu? Me suke ba mu? Allah subhanahu wataala ya dace da mu.
Za mu dasa aya ana abin da muka faɗa ne dai Allah subhanahu wataala ya ba mu ladansa, abin da muka kuskure Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وسجودنا وركوعنا يا رب العالمين. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداءك اعداءنا اعداء الدين وانصر المجاهدين في سبيلك في كل مكان. اللهم انصر اخواننا في فلسطين وفي سائر البلاد يا رب العالمين. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.